Filin idin nan da aka yi. Allah ya sani, kamar guri ne wanda thousand of people suke surviving a gurin, suke cin abinci, suke rayuwa da shauransu. Wallahi al'azim, ni witness ne, akwai wani wanda ya ɗauke ni a Bolt mota yake gaya mun, yake cewa yana da shagonsa sama da ƙasa, yana harka over 10 million plus. To amma da aka zo aka rushe, ya ce yanzu wallahi sai motarsa ta gida ya ɗauko yake yin Bolt. Kaga irin wannan wani baka san bakinsa ba, tunda ya tabbata a hadisi wani ma bai san kansa ba, cewar in yi addu'a akan cewa Allah ya saka masa abin da aka yi masa, to addu'a tana karɓuwa ko da fajiri ne ma misali mutum akan an zalunce shi. To ina ganin wannan abin da ya taɓa gwamnatin Kano kenan. Abba mun yaba masa ɓangarori daban-daban, gaskiya yayi ƙoƙari sosai, in dai ba siyasa kake ta cin mutunci ba, inda ya samu ɗan lapses wannan ɓangaren filin idin ne kawai. Dan ko da bayan su ma sun yi, sun zo sun gane cewa sun yi kuskure, amma tun riga an riga an yi shi kamar wata ramuwar gayya aka yi a kai. To ina tunanin wannan shine abin da ya taɓa Gwamna Abba.
Martaba FM mun danno jihar Kano domin fara ayyukanmu gadan-gadan. Ku ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook.
Eh, kusan zan iya cewa kamar yadda Hausawa suke karin magana cewa duk Juma'ar za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ka je kotu na farko ka yi nasara, ka je kotu na biyu ka yi nasara. Sai dai kamar yadda wani jagora ko kuma mabiyin ɗariƙar Kwankwasiyya Abba Hakimi Fage yake faɗa matsayinsa na barista cewa kowace irin shari'a an fita ana samun irin wannan error na ɗan wani guri guda ɗaya wanda za a ce an ɗan samu matsala. Kuma mu abin da ya fi appreciating ɗinmu shine ai ko yana ƙarƙashin doka ne. Doka ta ƙara sanarwa akan cewa wannan kwafi ɗin da aka ba su mai da shi domin a wannan gyaran sannan a dawo musu da shi. Kusan mu ba mu da damuwa da wannan, ba ma ya gabanmu. Kawai yanzu muna ƙoƙari ne na shirye-shiryen ya za a yi kawai a naɗa a rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, don mun san muna da tabbacin cikin ikon Allah mun je Supreme Court ma kamar yadda wannan biyun muka yi nasara, su ma cikin wannan ɗayan za mu yi nasara.
Saurin me kuke? Ku bari ku ga Supreme Court ta kun yi nasarar mana sai ku fara shirin rantsuwa, kasancewar tuni wasu suna yin gwamnati.
Alhamdulillah, kamar kai ne ka zo za ka yi jaraba yanzu a makaranta, sai aka yi test, test ɗin over 50 ce, jaraba over 50, sai ka samu 40 a test ɗin. Kaga misali jarabawa ko 10 ka samu ko 20 ka samu, over 60 over 50 ya ka samu pass, kaga baka da wani damuwa. Shi yasa mu ba ma kallon wani shari'a saboda san cewa quite alright, mun riga mun ci zaɓen mu. Kawai da wasu abubuwa ne suka ɗan shiga daga baya, kuma da ita kotu ta yi aikinta ta tabbatar da cewa mun yi da nasara.
Amma idan aka je kotun ɗaukar, wato kotun ƙoli, kuma ba ku yi nasara ba, ya kenan?
Eh, ba ma kawo wannan ma kwata-kwata. Ba ma kawo wannan ai cikin ikon Allah we will succeed. Ƙwarai kuwa, ba ma kawo cewa rashin nasara kwata-kwata. Kai ne misali kamar da na baka misali, za ka yi tafiya kamar ta awa guda, to cikin ikon Allah ka ci kashi 60 ko kashi 70, ka ga shaura ne ya rage maka. Baka da wani, kana da confidence ɗin cewa za ka yi. Amma kai ne za ka yi tafiya ta awa guda, amma ka yi ta minti 10 kawai sai ka taka ƙusa, kuma jini yana zuba, ko kai targaɗe ko ka karye. Kaga ai baka da hope kai ma. Tafiyar gaba ɗaya ta kusan ƙare, kawai yanzu burin ka za a yi ka dawo lafiyarka, ka zama ma yanda kake lokacin da ka fara tafiya. Shi yasa muke kallon cewa insha Allahu a wannan Supreme Court everything has done, kusan ba mu da wani damuwa a ciki kwata-kwata. Duk da ana ta mana sharri akan cewa ko da masaniyar gwamnati ko da menene ko da menene ko muna da wasu iyayen gida ko wacece wacece wacece. Well, idan Kwankwasawa za su yi mana adalci, kamar hukunci da ya fita na su Musa Ilyasu Kwankwaso da wani 'yan majalisu guda biyu, ba zan iya tuna su ba, suka yarda da wannan hukuncin cewa gwamnati ta yi daidai, ta yi adalci akan hukuncin da ta yanke. To no matter kuma a ce yanzu dan ta yanke ba abin da suke so ba, kuma ya zamanto suna proposal ko suna zagi akan cewa an musu zalunci.
Ba ka ganin suna da 'yanci su fito su faɗi albarkacin bakin su?
Eh, well, suna da 'yanci su faɗi albarkacin bakin su, amma kowa na ƙarƙashin doka ne. Kuma ita kotu ba wai tana aiki ne da jahilci ba, tana aiki ne da abin da ta gani a ƙasa. Ko da wani yana da gaskiya, wanda ya kawo mata hujjoji ƙwarara, tunda kamar da Ƙur'ani ma yake faɗa, wala tu burhanakum in kuntum sadiqina, ko kuwa sai ka zo da hujjojinka cikakku, in ka zo da hujjojinka cikakku a wajen kotu, shi kawai take kalla ta yanke hukunci. To muna da hujjojinmu ƙwarara, aka je aka biyu na aka gani, yanke kotu ta yanke mana hukunci daidai da ƙorafin da muka kai mata ta bincike a kai. Kaga mu ba mu da wani abu da za mu ce.
Da yawan mutane suna bayyana ra'ayoyinsu game da dalilai ko abin da suke ganin ya sa gwamnatin Kano ƙarƙashin, ko kuma in ce gwamnan Kano ya faɗi a kotu ta ɗaya da ta biyu. Kai a ganin ka me ya jawo masa wannan faɗuwa?
Eh, gaskiya bana ce ga specific abu ba, amma yawancin lokaci gwamnatin Kano, akwai wani abu da ya ɗan taɓa gwamnatin Kano kamar maganar filin idin nan da aka yi. Allah ya sani, kamar guri ne wanda thousand of people suke surviving a gurin, Suke cin abinci, suke rayuwa da shauransu. Wallahi al'azim, ni witness ne. Akwai wani wanda ya ɗauke ni a Bolt mota, yake gaya min, yake ce yana da shagonsa sama da ƙasa, yana harka over 10 million plus. To amma da aka zo aka rushe, ya ce yanzu wallahi sai motarsa ta gida ya ɗauko yake yin Bolt. Kaga irin wannan wani baka san bakinsa ba, tunda ya tabbata a hadisi, wani ma bai san kansa ba, cewar in yi addu'a akan cewa Allah ya saka masa abin da aka yi masa, to addu'a tana karɓuwa, ko da fajiri ne ma misali mutum akan an zalunce shi. To ina ganin wannan abin da ya taɓa gwamnatin Kano kenan. Abba mun yaba masa ta ɓangarori daban-daban, gaskiya yayi ƙoƙari sosai, in dai ba siyasa kake ta cin mutunci ba. Inda ya samu ɗan lapses wannan ɓangaren filin idin ne kawai, dan ko da bayan su ma sun yi, sun zo sun gane cewa sun yi kuskure, amma tun riga an riga an yi shi kamar wata ramuwar gayya aka yi a kai. To ina tunanin wannan shine abin da ya taɓa Gwamna Abba. And two, kuma wasu akwai wasu caucus ko kuma wasu manyan mutane na Kano suka yi ta masa magana akan cewa hakan ba daidai ba ne ba, ya kamata a ce a tsaya a yi bincike a kai, idan ma renewing za a yi sai a yi. Kuma shi ma idan zai tuna wa mai girma gwamna, gidan da yake ciki shi ma irin wannan gwamnati ne ta masa allocation ya siya. Kuma filin idi initially an fara allocation ɗin shi ne tun mulkin Sunusi Lamido Sunusi, ba wai yanzu ba ne ba. Though ana blaming ɗin Ganduje da cewa ana zargin sa kamar 'ya'yansa yake bawa fili da shauransu. Idan ma hakan ne, misali ya yi allocating wa 'ya'yansa ƙaramin kuɗi, to su kuma sun zo sun fitar CAC ɗin sunansu ne a jiki, amma sun zo sun sayarwa da Modibbo ɗan jarida ko sun sayarwa da wani ɗan kasuwa. Kaga su ba asarar su bace, sun riga sun karɓi kuɗin su sun tafi, asarar ya dawo ɗan kasuwa. Kuma duk lokacin da ka karya ɗan kasuwa guda ɗaya, to ka karya ɗaruruwan al'umma ne, saboda shi ya riga ya sha. Maybe ba iya filin idi yake da shi ba. Akwai wani makusanci na a kasuwar Singa, yana gaya min cewa ya asarar over 2 billion, yana da plaza, ɗansa yana da ita, matarsa tana da shi, ƙaninsa yana da shi, ko ƙwandala ba su ɗauka ba. Kuma ya gaya min a tafiyan mai girma gwamna ya kashe kuɗi ya fi miliyan 50. Ƙarshe ma da aka rushe, ya dinga kiran mai girma gwamna kawai baya masa picking ɗin calls ɗin, saboda suna ganin cewa ko su ma sun gane sun yi kuskure ko kuma babu wata mafita ne a ciki. And har nake ce masa, ai yallaɓai, a mun magana akan cewa duk wanda yake da janu takardar gurin, mai girma gwamna ya ce aka yi ce in kawo masa maganar, in dai na kawo masa maganar zai biya ni. Na ba abokanai na Kwankwasawa, sai ne ce min ai ya goge, ai zai samo min. Ni dai yet ban samu, ban sani ko kai ɗan jarida za a samu a wajenka.
To kamar wannan jawaban naka na nuni cewa kamar alhaki ne ya kama ita wannan gwamnati.
Eh, komai yana da farko, yana da ƙarshe. Maybe idan a Lauhul Mahfuz an rubuta masa shi mai girma gwamna iya abin da zai yi ne, to wannan rusau ɗin sai ya zamanto sila. Na ɗaya kenan. And akwai wani abu da yake faruwa, akwai wasu ma'aikata da aka ɗiba aiki gab da Gwamna Ganduje zai tafi, ya ɗiba wasu ma'aikata aiki. Ni a tunanina na wanda gani nake, ko da ba su da qualification ɗin da ya zama wannan aikin, instead of gwamnati ta kore su kawai ta ce ko za ta yi bincike akan ta tsayar da komai nasu, me zai sa ba ta ba su in service a gwamnatance? Tunda kuɗin jihar Kano ne, akwai kuɗin da za a yi haka, sai a ba su in service a gwamnatance, su je su ci gaba suna wannan aikin kuma suna ƙaro karatu. Saboda wani criminal da yake farawa a Kano initially rashin aikin yi ne. Mutum ya saba yana karɓar salary, yanzu kuma aikin da zai, to kaga zai iya, in ba daura zuciyarsa ya ba, zai yin abin da ba daidai ba. Su ma wannan mutum da aka ɗiba aiki suna ta addu'ar Allah wadai da shauransu. And so much, amma wannan reason being ina ganin kamar su ne mai biya cikin su ne, kamar da hadisi ya faɗa, wannan mutum ɗayan wanda ake amsa addu'a sai je sai ta karɓu, sai abin kawai ya zama su tangal tangal. Yanzu dai gashi sai abin da Allah ya yi, an je Supreme Court.
Suna cewa a iya ɗan tsawon watannin nan da suka yi a baya, iya su kaɗai kawai sun shafe tarihin ayyukan duka da Ganduje a Kano.
Eh, ni Ganduje ban da wani alaƙa da shi. Kawai ni mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ne nake da alaƙa da shi ta kusa ta siyasa. Ganduje ba za ka ce bai yi aiki ba in general, sai dai ka san su tsarin Kwankwasawa mutanenmu da dai mutane ne sosai. Ba na son in dinga taɓa su, ina da alaƙa mai ƙarfi da su, kusan aminai na ma na duniya duk su ne. To amma in maganar siyasa ya zo, dole ka ɗan kauce hanya ko ya ne sai ka dawo. Abin da yake faruwa, Ganduje ba za ka ce bai aiki ba. In ka kalla, ɗauki misali kamar inda muke Singa, wannan gadar da mai girma Kwankwaso ya gaba ɗaya bai 40% ne ba ko 50% out of 100. Ganduje da ya zo ya cike wannan 50% ɗin ya gama ta. Ganduje da ya zo ya ɗauki gada ya je ta wajen hanyar Ɗorayi ɗin nan, hanyar Madobi da shauransu. Ganduje ya zo ya gada a Dala Local Government nan wajen hanyar Ƙofar Ruwa. Ganduje tafi Zoo Road ya je ya gada nan ma. So much ammo ya yi aiki, ba wai bai aiki ba ne gaba ɗaya. Akwai wani tsari su Kwankwasa mutanen mu, in dai ba jan kai kake sawa ba, to ko ka yi aiki ba wai ba ka yi aiki ba kawai kwata-kwata. Kai ba musu yan Kano ba ne. In ka sa jan kai kuma komai ka tsura kawai lafiya ƙalau, ba ka da damuwa. Ina ganin Ganduje ba za a kira shi a wanda bai aiki ba gaskiya a gwamnatin da suka wuce past.
Sai dai ɗan adam baya rasa akasi ko kuma wani abu da ake kalla ake cewa kaza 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 kaza, amma dai gaskiya ba za ka ce masa wai kwata-kwata bai yi aiki ba.
Idan Gawunan nan ya zo, me za a yi ne? Shin za a dawo da filin idin a ba kowa kayansa ko kuma yaya abubuwa su kasance?
Eh, mu insha Allahu cikin ikon Allah, tunda muna da kusanci, za mu ba da wannan shawarar. Idan gwamnati ne ta ga akwai possibility yin hakan, sai a yi. Idan kuma wani abu za a yi wanda al'ummar Kano za su amfana, sai a yi. Cause ni na taɓa faruwa da ni lokacin na shiga ko da muka yi makaranta, na shiga bayan asibitin, bayan division na Ƙofar Wambai da wayata, wallahi lokacin sabuwa dal, ashe bola ce ba a hayewa. Sai na tambaye, "Salamu alaikum." Ashe sun gane ba zan iya hayewa ba. Da na dawo sai na shiga ta ɗan wani lungu. Wallahi ina shiga suka biyo ni da ƙaho da waya suka soka mun. Suka ce mun in ba su wayar. Sai na ba su wayar. To irin wannan yaran duk abin da yake kawowa rashin aikin yi ne. Filin Idi, duk wanda ya sani kamar shekara 10 da ta wuce baya, guri ne wanda bayan sallar isha ba mai tafiya, an ba wucewa, kawai sai dai ka wuce fi a mashin. Amma yin wannan gine-ginen ko a mota sai ya zamanto ya zama kamar kariya a wurin. Ko kuwa ya zama kariya a gurin. Kamar yadda Ganduje yake faɗa, ba wai ƙarya yake faɗa ba. Duk wanda ya yawo a duniya, ka san mu matasa tunda bai wani yawo ba, amma duk wanda ya yawo a duniya ya san cewa inda aka ci gaba dan wai masallaci an masa wani ba wani abin tashin hankali ba ne. To me ma ni yanzu in ni ne kawai zan ɗauki filin idin ne gaba ɗaya in fitar da shi wajen gari. Kawai in ƙara sayar da gurin. Idan kuma ya zama dole sai na bar shi a cikin, zan mai da shi filin ma na ƙofar Na'isa, tunda filin kusan bal ake ba a wani amfanarsa. Amma nan guri misali sallah tana da matuƙar muhimmanci kamar yadda muka sani mu musulmi ne, amma amfanin da al'umma suke yi mutum dubbai kullum ya fi wannan sallar da za a yi kusan bai fi awa 1 ko awa 2 a ce a shekara gaba ɗaya sau huɗu za a yi ba kwata-kwata idan aka kallo da wannan abin. Mu matsalar da take damun mu 'yan siyasar jihar Kano, in ya zamanto kawai gaskiya a kanka ne za ka kasa faɗarta. In akan wani ne kuma, especially a siyasa, za ka faɗe ta. Yawancin mu muna proposal ɗin filin idi sa ba ne islamically. Yawancin ɗan Kwankwasiya shi ma da yake proposal akan cewa ai an rushe ne dan ba wai sallar duk muke kalla ba. Kawai kowa siyasa sai yake kalla, sai dinga amfani da wannan abun kawai yana amfani da filin idin. Ina ganin gaskiya cikin ikon Allah in dai muka samu nasara a Supreme Court, to za mu dawo kowa duk mai takardarsa ya zo kawai a bashi. Ni na ganin ba sai an ci an tantance ka ƙara biya ba. Na me? Tunda kaya ne na mutanen jihar Kano. Wallahi Modibo na gaya ma yawancin wanda suke haya a gurin 'ya'yan sun girma zama a gurin. Suna ƙasashen Turawa suna waye. Akwai last building, wani jagoran Kwankwasiya ne, ba sai na faɗi sunansa ba, shine agent ɗin 'yan Chinese ɗin suka zo suka gini a nan. Wani 'yan Chinese ɗin ɗansa yake gaya min cewa kusan mutum 100 da wani abu za su ɗauka aiki. Sun gama komai, abin da ya rage kawai gilasai da shauransu. Yanzu da aka rushe wa aka yi wa. In ka kalli investors na duniya, duk wanda yake harkar kasuwanci ka gayyato shi misali ya zo zai harkar kasuwa da kai, ya ga ana wannan rusau ɗin a inda ake kasuwa, shi ma lokacin ya zo investing ba zai zo ya ba. Kaga an kamar an karya kasuwanci ne. Ina ganin ni da ni ne kawai zan sayar da shauran filin kawai a gine shi gabaki ɗaya, shauran kuma shauran ya yake da suna shauran kai da ni ne har a bata sayar da ɗin nan sai na sayar da ita gaba ɗaya, an gine ta gaba ɗaya, an yi plazozi a gurin, in ɗauki abin in mai da shi inda yake wani ƙauye inda su ma zamanto ya zama maraya. Ai muna da ba jagoran Kwankwasiya ɗin kamar irin wannan bandra'un da ya ɗauko da amana da ya ɗauko da shauransu. Kaga ai ya raya gurin ne, jama'a gurin su ma da masallatai da stadium da wani abu, su ma gurin ya yi tsada sosai. To gaskiya mu inda Allah ya kama za mu ba da shawara, sai dai in shawarar mu ce bata karɓu ba, za mu bayar akan cewa kawai duk wanda yake da guri gwamnati ma ta bashi tallafi ya zo ko da 15% ne ko 30 ya fara a hankali a hankali kuma sai ya biya ta. Ina ganin kamar ci gaba ne wannan.
Idan gwamnati ta zo akwai naɗe-naɗe za ta yi wa kwamishinoni, daraktoci da SA, SSA da sauran PA da sauran muƙamai haka da za ta yi domin taimakawa gwamna wajen gudanar da ayyukansa.
Mhm. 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 Mhm.
Akwai wani muƙami da kake nema a matsayinka na ɗan ƙaramar hukumar
Eh to ai ni, eh to ai ni misali abin da ya shafe ni harkar kasuwa ne kawai nake da shi. Ni kawai alaƙa ta da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne. Ni ɗan kasuwa ne. Sai dai ko ba ni nake neman muƙami ba, akwai wani SSA da nake yi. Za mu tattauna da kai ba a publicly ba saboda kan mu saki idea mu. Kusan ma'aikata ce guda uku nake so a haɗa wani a bashi SSA ne na gwamna kawai akan wannan ma'aikatan. Da muka yi mun riga mun rubuta komai. Insha Allahu za a samu kamar mutum 2,000 za a ɗauka aiki a wannan ma'aikatan guda uku. Kuma slab ne na mutanen Kano amma ko ba 'yan Kano ne suke amfani da shi ba. To in ya zamanto an are wannan slab ɗin, aƙalla matasa mutum 2,000 za a ɗauka. Yanzu ka ɗauki matasa mutum 2,000 ko da 30,000 30,000 za su dinga samu. Kaga ai an rage.
Me yasa ba za ka ɗan faɗa ba masu kallo?
Eh, misali yanzu ko a jam'iyyance wanda yake Dr. Nasiru Gawuna, idan na saki wannan fatawar ya je jiyar gane fa, kaga ya sallame ni proposal ɗina, ni kuma na riga na yi, mun riga mun yi aiki a kai. Amma in ya zamanto lokaci ya zo maybe idan abin ya isa ma wa inda ya kamata a ce ya isa, Ko da ina gaya maka, ko da ba mu ba, ko da misali su Abba Gida, mai girma gwamna, ko shi Abba Gida Gida din, in ya ji wannan a matsayinsa wanda mun masa shaida cewa yana son ci gaban al'umma, gaskiya leader ne, shugaba ne ƙwarai, yana son ci gaban al'umma, ko shi ya ji ko da ba wa jam'iyyar su zai iya neman mu akan cewa wannan idea tamu. Saboda akalla wallahi mutum 2,000 za a ɗauka aiki, kuma su ɗin mutanen jihar Kano ne. Kai Modibo, banda shi ma akwai wani abu da muka yi tunani, muka yi proposal, mun rubuta takardar tana nan komai da komai akan cewa akwai wasu certain ways da ya kamata gwamnatin Kano ta dinga generating ɗin kuɗi, kuma wanda suke foreigners ne, saboda kaga ƙasar mu ba ta da kwata-kwata, kamar mun dogara ne da man fetur ko kuma wasu abubuwa. Wallahi mun riga mun yi rubutun komai, kawai jira muke Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da gwamnati, tunda muna da kusanci da ita, kuma sai mu ga yadda za mu yi apply ɗin abubuwan.
Amma ka ce Abba shugaba ne da ya cancanta, me yasa ba za ku bar masa ba in haka ne?
Eh to ai an ce da arziki a garin wani gwara a garinku, da a garinku gwara a gidanku, da a gidanku gwara a ɗakinku, da a ɗakinku gwara a kanka ma da wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan dalilin kawai a Hausance, saboda ba lokaci ne maka shi.
To daga ƙarshe, idan ka samu irin wannan damar, wane saƙo za ka ba al'ummar jihar Kano da 'yan ƙaramar hukumar Dala?
Eh, Allah ya sani, ni ina da fatin kamar na Mamuda tsohon ciyaman ɗinmu. Kowa ya sani tun da aka fara dimokuraɗiyya, tun da ma aka fara mulkin Najeriya, babu wani ɗan siyasa da ya amfanar da 'yan ƙaramar hukumar Dala kamar Mamuda. Saboda kai hujja ne ta ƙofar gidanku aka yi titi ya gangara ta ƙofar gidanmu. Kai hujja ne an muku burtsatsai, kai hujja ne an muku teburan makaranta, hujja ne an yi kayan ɗaki na abun nan, hujja ne an ba da retainership, in ka je asibiti kyauta za a duba ka, hujja so much amma kusan Gwammaja duk kwaltar da take cikin ta shi ya mata. To gaskiya ni ina da strategy irin na Mahmuda ƙwarai sosai, da a ce Allah zai bani dama irin abubuwan da zai zan kwatanta su, saboda abin yana ci mun tuwo a ƙwarya. Tunda muke dimokuraɗiyya lungun mu Dala abin da ya dutsen babu wani abu da zaka ce gashi mun amfana. Muna siyasa kamar ta kusan gaba in ba wanda ya waye ba. Ni kaga abokan na Kwankwasawa ne, za mu tafi yawon mu tare, za mu tafi duk inda muke tare mu ta mu'amalar mu, bai taɓa bani mu'amalar mu kwata-kwata. Amma wanzu harkar siyasa za ga wasu kamar ta zamanto gaba ko kamar musulmi da kafiri. Ni bana wannan layin. Ina ganin cewa insha Allah kamar fatin da Mahmud ya ɗauka a Dala ya kawo ci gaba ƙwarai, za mu iyakacin yin mu, especially wannan dutsen namu na Dala yana ci mun tuwo a ƙwarya. Kowane ɗan siyasa ya zo ya mana rubutu akan cewa zai
To ko kai ma fata kake a ɗaga ma a siyar da shi kamar yadda aka ce gwamnatin ku ta baya tana saide-saide?
Ok, shi dutsen? To ai ƙasa ce a gurin, me za ka siyar?
Eh.
Ba abin da aka siyar. Sai dai ina ba gwamnati shawara. Kamar shi SSA wanda yake kula da culture and wane ne wa gwamna, ya kamata a ce gurin kamar da aka ce za a yi dambe yanzu aka yi ta rigingimu da rubutu a social media. Ya kamata a ce gurin an killace shi sosai. Ya zamanto ba wai gurin iskanci irin su dambe ko kuma shaye-shaye ko kuma wane ne ba. A killace shi, gwamnati ta sa jarinta akai, ko dai ta samo investors, ta samo wani Lebanese ko India wanda zai iya zo ya kashe kuɗin sosai, sai ya zamanto kamar guri ne wanda za ka zo ka hau a yi ma hoto, ko kuma dai gurin shaƙatawa dai, ba wai na shi'yanci sosai ba. Har irin su swimming pool ɗin nan idan aka yi na yara wanda ake kaiwa irin gurare waje, duk in an yi abu ne na ci gaba da shauransu, tunda gurin da yake da ɗimbin tarihi kusan an ce shine tsakiyar Kano. Amma dai har yanzu ba mu sha romon dimokuraɗiyya ba, duk da muna wannan tsakiyar Kano ba abin da muka amfana da shi. In ka kalla yanzu tun daga administration ɗin Mamuda da ya mana wannan makarantun na kusa da lungun guragu da wannan titin da waye, babu abu da zaka ce ko slab ne wanda ɗan siyasa ya zo mana a cikin area nan tamu. Kaga akwai ɗimbin damuwa.
Dalan ma shi ya mata ƙofar shiga da ƙarafunan mata.
Na gode. Da ƙarafunan wannan hawan ka gani na ma manta, duk shi ne shi yasa muna yaba masa sosai sosai da sosai Mamuda. Gaskiya da Allah zai ban dama, matasa suna cikin duk, saboda duk tafiya sai da matasa, in ba matashi tafiya ba ta yiwu ba, saboda dattijai abubuwan sun riga sun musu yawa da shauransu da hidima na gida so much and more. To kaga matasa mu ya kamata a ce mun dage. Kamar akwai abokanai Kwankwasawa da ba sai na kira sunansu ba da suke gwadawa kamar za su iya fitowa takara, ni ina supporting ɗinsu. Kullum ka ce dattijo ne ɗan shekara 60 70 zai yi, wallahi bai da kaifin tunanin da zai ruling. Kullum abin da ke damun ƙasar nan kenan. Amma ya zamanto mun dinga gwadawa akan cewa kawai da as early age muna gwadawa mu ma, sai ga cikin ikon Allah wataran Oga Modibo shine zai wakilci Dala a majalisar tarayya.